To yanzu haka dai wani sabon rikici ya ɓalle tsakanin ƙasar Saudiyya da ƙasar Yemen, inda yanzu haka Saudiyya ta ƙaddamar da wani gagarumin farmaki akan motocin sojoji na ƙasar Yemen, wanda hakan ya jawo hankalin al'umma. Wata sabuwar rikici ne da yake ƙoƙarin ɓallewa a tsakaninsu. Shin menene musabbabin rikicin? Me yasa ƙasar Saudiyya ta kai wannan farmaki? Me take shirin daƙilewa a wannan yanki da ta kai wannan ƙazamin hari? Duka za mu tattauna insha Allahu Rabbi bayan karanta abin da kafafen sada zumunta ke ci gaba da wallafawa game da wannan rikici. Amma kafin nan dai kar a manta, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Labarin da ya ɗauki hankalin al'umma da kuma ya karaɗe shafukan sada zumunta shine ƙasar Saudiyya ta ƙaddamar da wani gagarumin farmaki akan motocin yaƙi na ƙasar Yemen. Yaƙi na shirin ɓarkewa tsakanin Saudiyya da ƙasar Yemen bayan motocin yaƙi da Dubai ta kai ƙasar Yemen ɗin. Ƙasar Saudiyya ta kai wato hari akan tarin motocin yaƙin Yemen, wanda ya haifar da martani daga wato ƙasashen Musulunci. Saudi Arabia ta wato zargi haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta EU da aikata abubuwa masu haɗari a gabashin Yemen tare da gargaɗin ɗaukar wato martani idan aka karya ƙa'idoji da kuma doka. Saudi Arabia dai ta wato ɗauki daular Larabawa ta EU da ta wato janye dukkanin wato ta yi kira gare ta akan ta janye dukkanin wato dakarun sojojinta waɗanda ta wato tura zuwa Yemen cikin sa'o'i 24, wannan wato da kuma tallafa mata da take yi, in ba haka ba za ta ɗauki wani mataki na gaba. To abubuwa dai da dama suna ci gaba da faruwa, wanda kuma a yanzu haka dai labari na ci gaba da ƙara juyawa. Shirye-shirye na musamman akan abin da ya shafi sabon salon mulki ko kuma wato sabon salon yaƙi a yankin Yemen tsakaninta da Saudiyya. A taƙaice za a iya cewa yankin Gabas ta Tsakiya na ƙoƙarin wato ainihin yamutsewa. Sabuwar shekara na cike da babban ƙalubale da kuma manyan abubuwa da za su ci gaba da faruwa da kuma yaƙe-yaƙe da zai iya ɓarkewa ba da jimawa ba. A yanzu za a iya cewa ƙasar Saudiyya ta fara wato ɓula ɓulun da take ƙoƙarin ɓulawa tun da daɗewa. Kamar yadda muka sani, ƙasar Saudiyya dama wato ita Yemen a matsayin karan kanta ta rabu gida biyu, ɓangarori daban-daban. Saudiyya akwai ɓangaren da take goyawa baya, haka zalika ƙasar Dubai wato AU kenan tana da ita ma inda take goyawa baya. Wannan ya jawo wato samun saɓani, wadda ita kuma Saudiyya tana ganin cewa samuwar ƙasa guda biyu, wato rabewar ƙasar Yemen ya kasance sun kasance gida biyu, wani babban gagarumin barazana ne a gare su, zai samar da rashin natsuwa da kuma kwanciyar hankali a iyakokin bodarsu idan aka samu wannan rabuwa. Ita ta fi son ƙasar Yemen ta kasance ƙasa ɗaya. To wannan ya sa ita ƙasar Saudiyya ke iya bakin ƙoƙarinta da duk yadda za ta yi wajen ganin ta daƙile shirin rabuwar ƙasar. To ɓangaren AU kuma tana goyon bayan wato ɗayan ɓangaren, wadda kuma take ba su horo daga sojoji, take ba su makamai, take ba su dukkanin abin da ya dace domin taimakawa wannan yanki. To wannan ya sa ita kuma wato ainihin ƙasar Saudiyya ake samun saɓani a tsakanin wato ƙasar Dubai. Shi ya sa ko a yanzu ɗin harin da ta kai, ta kai wannan hari ne bayan ɗaukar wasu wato manya-manyan jigajigan motoci da ƙasar AU ta yi, inda ta kai zuwa ƙasar Yemen domin tallafa wa sojoji da kuma wannan yanki da motocin makamai. Wannan shi ya ƙara wa Saudiyya ƙaimi da kuma ganin dole ne ta ɗauki mataki domin daƙile shirin da kuma tsarin taimakawa da ƙasar wato Dubai ke yi domin ganin ta wato ƙarfafi wannan yanki ta zauna a matsayinta na ƙasa. So abu na gaba da nake so in ce shine mun sani Saudiyya ƙasa ce wadda mafi yawan matsalolinta a rubuce-rubucenta, a ɗaukar nauyin abubuwanta, 99.9 na matsalar da musulmai musulunci ke faruwa ke fuskanta a yanzu, to za ka samu ƙasar Saudiyya ita ce ke kitsa shi. In kuma ba ita ke kitsa shi ba, to da ɓangarenta da wani kaso wadda take ba da gudunmawa. Idan kuma ba gudunmawa take badawa ba, to akwai sakacinta da ya sa hakan ke faruwa. Mu ɗauki matsaloli da ke faruwa daban-daban. Yanzu saɓanin dangantaka tsakanin Saudiyya da ƙasar Iran kaɗai in ka kalle shi ya isa ya nuna maka wani ma'auni ne da ke tabbatar da cewa babu shakka ƙasar Saudiyya ta ɗauki Ɓangare na Yahudawa sama da 'yan uwanta musulmai. Yanzu mu kalli irin dukiyar da ta narka a ƙasar Amurka domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar Amurka kar ya rushe. A lokacin da Trump da sauran manya-manya a ƙasar suke kokawa game da yadda rushewar tattalin arzikin ƙasar ke ƙara tunkaro ta. Amma Saudiyya ta ɗauki miyagun kuɗi ta tallafa ma wannan ƙasar. Ƙasar ita ce ke tarwatsa ƙasashen musulmi. Mun ga abin da ya faru a Iraki bayan shigan ƙasar Amurka. Mun ga abin da ya faru a Siriya bayan shigan ƙasar Amurka. Duk dai ƙasar da ka sani Amurka ta shiga, ana ganin yadda take taimakawa manya-manyan 'yan ta'adda har ta kai ga sun ƙwaci mulki, kamar abin da ya faru a Yemen. Wannan na gwada maka mene? Maƙiyar addini ce. Idan muka koma yankin Falasɗin, wanda ba su ji ba, ba su gani ba, muna ganin irin abin da ake musu. 80 ko ka ce 70% na abin da ake kashewa game da matsalolin da ke faruwa a yankin, kusan za ka ce muƙaddara ma 60% na abin da ake kashewa da motoci da makamai ƙasar Amurka ce. Wannan na gwada maka me? Maƙiyar addinin Musulunci ne. Duka wannan ɓaraka da tataɓurza da rikice-rikice da yake faruwa tsakanin musulmai, Saudiyya wani waje tana taimakawa, wani waje tana zura idanu. Mun sani wannan kuɗin da ƙasar Saudiyya ta sa, idan ƙasar Amurka ta tsaye da ƙafarta ta samu haɓakawar tattalin arziki, to fa tashin hankali ne da tashin latsura da rashin zaman lafiya na yankin ƙasashen musulmai. Saudiyya da ni da ku da muke sauraron wannan duka jawabin sun fi mu sanin wannan abun sosai 100% akan mu da muke saurara ko kuma mu da muke bayani. Amma da yake asali za ka samu da yawa daga cikin shugabannin da suke iƙirarin musulunci, addinin ba shi ne gabansu ba, a'a, wani son zuciyarsu ne ke gabansu, wani wato interest nasu ne akan abubuwa daban-daban ke gabansu. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Muna fatan Allah Ubangiji ya karkato da hankalinsu idan masu karkatowa ne, in kuma ba masu karkatowa ba ne, Allah kai mana maganinsu, ya kawo mana wanda za su zamto su ne za su yi jinƙar al'ummar musulmai da musulunci.